بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah ci gaban darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Al'ansar, masallacin Juma'a da ke garin Caduwa. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 9 a cikin suratul Tahrim. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Muna yammaci na 16 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Ya yi daidai da 5 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya yana kiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kira na girmamawa, yana mai umartar shi da ya yaƙin kafirai, ya yaƙi kafirai da munafukai, ya tsananta musu, kada ya saurara musu, domin da wata hujja ta riga ta bayyana. Yanzu abin da suke na jayayya girman kai ne da tsauri da taurin kai, ba jahilci ban da rashin sani. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, jahidil kufara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqin, da munafikai, wa galiz alaihim, ka tsananta musu, kada ka saurara musu, wa ma'awahum jahannam, makomarsu kuma wutar jahannama ce, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. A farkon musulunci Allah Tabaraka wa ta'ala bai shar'anta yaƙi ba, bai farlanta yaƙi ba, har ma mumine suna cewa a bar su su je su yaƙi, su kare kansu, su kare dukiyoyinsu, su kare haƙoƙinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, ba yanzu ba. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakah. Allah ya ba mu labarin cewa kaga waɗannan waɗanda muka ce su riƙe hannuwansu kada su yi yaƙi, lokaci bai ba, yanzu dai ku tsaye da sallah ku ba da zakka. To lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi niyyar shar'anta yaƙin, lokacin da duk wani abin da ya kamata na tanadi an cika shi, an samu yawa, an samu ƙarfi, an samu makamai, an samu goyon bayan al'umma da yawa, to shine sai Allah ta'ala ya yi izini a cikin suratul Tauba cewa yanzu a je a yaƙi. Shine aya ta farko da ta yi umarni da yaƙi. Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini, an yi umarni ga waɗannan waɗanda ake yaƙar su akan zalunci, ba wani abu suka yi ba, an masu izini su ma su je su yaƙi, su kare kansu, su kare addininsu, su kare dukiyarsu, su kare mutuncinsu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai iko ne akan ya taimake su. To wannan mata daga cikin wato ayoyi wanda suka sauka akan umarni da jihadi. Waccan ta farko ce, wannan kuma daga cikin wannan ayoyin ne. Allah ya kira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Ya ce jahidul kufara, ka yaƙi kafirai da makami kenan, da baki ka yaƙe su, ka yi magana, ka ba da gaskiya a kansu, ka baɗi lalacewa hanyar da suke bi, ka baɗi sharrin kafirci, cewa kafirci bata ne, halaka ne a nan duniya da kuma kiyama. Sannan kuma ka yaƙe su da hannu lokacin da yaƙin ya kama. Su kafirai za a yaƙe su da baki da kuma hannu da makamai, a masu duk wani tanadi, kamar yadda Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Allah ya ce ku musu tanadi, ku yi shiri saboda kafirai. Mastata'tum, duk abin da kuke iyawa ku yi shiri da shi, ku yi shiri, ku aje, ku yi tanadi ko ta kwana saboda makiya. Min kuwa da ƙarfi, abin halbawa, abin sara, abin kariya, duk abin da yaƙi ke buƙata a yi tanadi. Wa min ribatul khayl, da ababen hawa, dawaki na dako na shiri wanda aka aje su kawai ba a shirin komai da su sai idan ta kama, ana kula da su. Yanzu kuma sai mu ce motoci, jirage da duk wani abin hawa da za a hau a ta wajen yaƙin. Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, dan ku tsoratar da makiyan Allah, makiyanku da wannan makaman. Ba a ce ku je ku hada musu ba. In kuna da makamai ba za su hada muku ba. In sun hada muku za ku kare kanku. In ba ku da makamai, sun san ba ku da makamai, sun san sirrinku, za su hada muku. In sun hada muku ba za ku iya kare kanku ba. Shi musulunci shine ke hana mutum ya yi zalunci. Ko da ka san ka fi ƙarfin mutum ba za ka hada mishi ba. Idan babu musulunci zalunci ake. Saboda haka kafiri in ya san baka da makami, baka da shiri, kowane lokaci na ya fada muka, ya kashe ka, ya kwashi dukiyarka, ya muka walakanci kala kala. Shi yasa Allah ya ce turhibuna bihi adu Allah. Ba ce in ka sai makami ba kai tsaye ka fada makahuri, a'a, ka dai riƙe abinka. In ya tsaya wurin shi, ka tsaya wurinka. Lakum dinukum waliya din. In kuma ya nemi taka ma, to kare kanka. In ka kashe shi ka kashe banza, in kai ya kashe ka kai shahada. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya ce. Wa akharina min dunihim, bayan kafiran ma akwai wasu wanda ku ba ku san su ba, su ma makiyan ku ne a ɓoye, wani ma cikin ku yake, amma kuma so yake ga musuluncin nan ya kaskanta, so yake ga musulmi cikin kaskanci. To duka idan akwai makami, mutum ya leka ya bincika ya ji kana da makami, ka yi shiri, ba mai taka ka, ba mai hawanka. Amma idan ya san hannunka biyu ne, ko kuma abin da ka riƙe ba na zamani ba ne, zamanin bindiga, zamanin jirage, zamanin misil, zamanin abubuwa ga sanan na yaƙi daban-daban, kai kuma ka riƙe wuƙa ko wata takobi ko wani kwari ko bakawa, za ka halbi da shi kilo nawa za ya ci? Ana halba makami ya tsallaka kilo dubu nawa, ya tada unguwa ko gari guda, kai kuma ka halba kibiya, yaushe za ka yaƙi, yaushe za ka kare kanka? Sai ama dariya. To shine Allah ta'ala ya ce a yaƙi kafirai da baki da kuma makami, da baki da hujja kenan, a karanta masa alkur'ani, ka kare kanka, ka san addininka, ki san addininki. Kar ki zo kina da aqida, kina kan aqida, biki san ya zaki kare hijabinki ba, biki san ya zaki kare sallaki ba, biki san ya zaki kare wato zaman aure ba, biki san ya zaki kare haƙoƙi da Allah ta'ala ya baki na da ya mace ba, da kuma haƙoƙi na maza a gauraya miki, a ce wancan haƙƙin naki ne kuma ba naki ba ne, ko kuma nakin a nemi ƙwace miki. Dole sai da ilimi, sai da shiri. Allah ya ce wal munafiqin, a yaƙi munafikai su ma. Su munafikai akan yaƙe su ne da baki, a musu wa'azi, sannan idan ta kama a musu haddi, a musu hukunci na shari'a. Tunda sun shigo sun ce su musulmi ne, ba a hidda su daga cikin musulunci, saboda wanda bai sani ba sai ya ce an yaƙi musulmi. Amma me ake musu? A yi ta musu wa'azi, a yi ta bayyana musu sharrin munafurci, ba abin kirki ba ne, ba abu ne mai kyau ba, a yi ta musu wa'azi. Sannan idan wani abu ya kama a musu haddi, in suna so su tabbatar da musulunci, in ba sa so su bari a san kafirai ne. Saboda su munafikai sun fi matsala, sun fi zama matsala ga musulmi. Wanda zai shigo ya ce ina tare da kai, amma kuma ba tare da kai yake ba. Allah ya ce sun fi zama matsala. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Lalle su munafikai suna cikin rami ko ribi na ƙarshe na wuta, saboda waye sha'anin su yaudara, ha'inci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama Yayi ta tsoratar da mu akan munafikai, yayi ta ba mu wasu alamomi, sifofinsu da wasu halayensu, don mu kula, mu yi hattara, mu yi taka zanzan kada su yaudare mu da sunan musulunci. Amma Allah ta'ala yake siffanta su a wani waje da cewa suna wasu ayyuka, suna ganin su kamar ha'inta Allah suke, suna ha'inta manzan Allah, suna ha'inta masu imani. Allah ya ce ba kowa suke ha'inta ba sai kawunansu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Wani waje Allah ke ta innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wani waje kuma Allah ya bayyana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba duk wanda ya zo wajenka ba ya zo da zuciya guda. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce wa ma'aikin Allah, daga cikin mutane akwai wanda suke zuwa wajenka su durƙusa su zauna su ce maka mun imani da Allah, mun imani da ranar lahira. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, ba mu'mine ne ba, saboda suna hayanta Allah. Haka nan wani waje Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idan munafikai suka haɗu da mu'minai, ko dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko kuma daga cikin sahabban shi masu kima masu daraja, sai su ce mu ma mun imani, mu ma musulmi ne. Amma idan sun koma wajen shugabanninsu, wajen manyansu, wajen abokansu, qalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da ku, ba mu canza ba, ba mu ba wancan addinin ba, inna ma nahnu mustahzi'un, kawai izgili muke musu. To shi yasa su suna da wai sha'ani, shi ba kafiri ba karara bare ka yaƙe shi ko kuma ka yi nesa da shi, shi kuma bai shiga musuluncin bai aiki da musuluncin, zai zo ya zo ya zama na wajenka ya ɗauki sirrin ka ya kai ma wani. In ba ka da ƙarfi, ba ka da makami, ba ku da, kuna da rauni, kuna da matsala, ya gai. Sannan kuma in an tashi ya kakku zai gwasalar da ku, ya sare muku gwiwa, yayi wani abin da za ku ji tsoro, sai an fara tahiya su dawo ayari guda, sai wasu musulmi su samu rauni. To shi yasa Allah ya ce su ma a yaƙe su, amma yaƙin su da hikima, dan kar a ce ana kashe sahabbai, ana kashe wato mumunai, tunda wani bai sani ba, ya gan ku tare sai ya ce tare aiki. To sai dai a bisa da salo yaƙi na baki, a yi ta musu wa'azi, kuma a musu hukunci na shari'a. In mutum ya ji wahala ba zai iya ba sai ya hita shiken. Wannan shine abin da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaliz alaihim. Allah ya ce ka tsananta musu, kada ka sawaka musu. Sauki tsakanin musulmi da musulmi ne, amma tsakanin kafiri da musulmi ba sauƙi, tsakanin munafiki da musulmi ba sauƙi. Haka Allah ya ce, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhama'u bainahum. Allah ya ce annabi Muhammad manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi sahabbai mu'minai masu imani, ashiddau 'alal kufari, masu tsananta ma kafirai ne, su tsananta musu mu'amala, su tsananta musu magana. Haka nan kuma munafikai su ma ana tsananta musu mu'amala don su gyara, don su dawo cikin musulunci gaba ɗaya tsundum, ba ƙafa guda ciki guda waje ba. Allah ya ce ruhama'u bainahum, su waɗannan bayan Allah mu'minai sahabbai masu tausaya ma junansu ne, masu tausayawa ne a tsakaninsu. Saboda haka tausayin juna alama ce ta imani, tausayin juna aiki ne na sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tausayi sufa ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu labari cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kullun kwadayan alkhairi yake ma al'ummar shi, kullun so yake mu samu alkhairi, kullun so yake mu rabauta, kullun so yake ga mutane suna dariya sun samu walwala, ba ya sai ga ana cikin kunci, an shiga kunci shi ma abin damun shi yake, damun shi yake. Allah ta'ala yake cewa no.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
No. Allah ta'ala ya siffanta mu sufofi da halayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tausayi, san alkhairi ga mutane, kyamar wani sharri ya samu mutane. In kin ji kin samu wannan sufofin, kin samu sufofi daga cikin sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tausayin mutane, Ki ji kina tausayin kowa in dai musulmi ne, ko naki ko ba naki ba, ko na kusa ko na nesa, ko namiji ko mace, ko ɗanki ko ɗan wata, ko ɗan uwanki ko ɗan uwan wata. Ki ji kina tausayi, ko uwa dai uba dai, ko uba dai ko uwa dai, ki ji kina tausayi. Kin samu wata halayya, kin samu wata sifa daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kin yi koyi da shi a nan. Tausayi. Sannan kuma kwaɗayin alkhairi, ki ji kina son kowa ya samu in kin samu, kar ki ji ba kya son wani ya samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullun so yake kowa ya samu, bai taba fatan wani ya rasa ba. To in kin samu wannan, kin samu sufa halayya daga cikin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In kuma kin rasa, to kin rasa. Wannan kuma babban rishi ne. Rishin tausayi shine wato ba ka san ba ruwanka da kowa kawai. Kana son ma wani ya shiga cikin wani hali, ka yi dariya, ka yi keta, ka ce dama na ci. Ko da kin ba da shawara, kin ba da shawara ta ki, in ta shiga wani hali kake ce dama na ci, a'a tausaya mata, kin samu lada. Biki san abin da za a yi gobe ba. Kana tausaya mutum yau, gobe ya tausaya maka. Ko wa yawmun alaina wa yawmun lana. Kana iya mutum dariya gobe, shi inda imani ba zai ma dariya, tausaya maka. Kana iya rena mutum yau, gobe ya zama sama da kai a wajen ko menene, a abin duniya ko ma menene, ko matsayi ne. Misali mutum na kasan ka yanzu, baka san gaba me zai ba. Wani abu ne na abin duniya, ka ga mutum yau baka san gobe menene shi ba. Lokaci kaɗan sai ga Allah ya canji. To in kai mutumin ƙwarai ne, duk da aka juya kana nan da darajarka. In ko ka yi wulaƙanci, ka yi girman kai, ka kaskantar da mutane, ka aibanta mutane, an aka yi wani juyi, da kanka za ka raina kanka. Shi yasa Allah ya ce harisun alaikum, shi mai yi muku dan alkhairi ne kenan bil mu'minin, ko kuma bil mu'minin raufur rahim, shi game da mu'minai mai tausasawa ne, mai tausayi ne, ko mai tausayi ne, mai rahama ne shi. Shi yasa duk wanda ya mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama so yake gobe ya dawo, saboda tausayin shi, tausasawa shi, bai sa ka abin da baka yawa, bai ma gaugawa ya gargade ka. In ya gaya magana ɗaya baka ji ba sai ya maimaita maka, in baka ji ba sai ya ƙara maimaitawa, insha Allah za ka ji. Ba wara yake ba, ba kwagira yake ba. Kin aiki yaro bai ji ba, ya tambaya kin kwagire shi, ya je ya shirme kin ware shi, ya zai? Amma mutum ya ce bai gane ba, gaya mishi, maimaita mishi. Haka ake tarbiya. Yanzu in ba ki da irin wannan salo sai ki rikitar da yaro, ya rasa gano kanki. In ki ya tsaya tambaya laihi, in ya tayo shirme laihi, ya zai da kanshi? Saboda haka tarbiya salo ce, iyawa ce. Idan mutum na son tarbiya, kyakkyawar tarbiya, ya tarbiyance ɗaya a bisa tarbiya mai kyau wadda za a ce madalla, ya dubi ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas dan Maliku yake cewa shekara 10 nake mishi hidima, bai taba cewa ba dan mi kai ko dan mi ba kai ba. Sai ya ce da kaza aka yi yahi, da ba ai kazan nan ba da shi yahi. Karamin yaro ne fa, kuma shi ma'aikin Allah ne yahi kowa, amma magana yake mishi mai daɗi, da an yi kaza ai da yahi. Kaga yahi kowa. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Ba wai ɗanki ba ko da yake, a ke kanki ma ma'aikin Allah ya hiki cancanta da kanki. Amma duk da haka nan kuma lafazi yake mai kyau, sai ta arza kaza aka yi, arzan kuma yaro ne fa, baran shi ne. Ya kuke ma baron koyo ba baro ba ma abokan zama mai ake wara hantara wara wata da kasan akuya mai zari ko kaɗan ba ta daɗin zama ko kaɗan. Wai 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 ake kawai ana ware ware ana hantara, bai ba wannan. Sai kowa ya guje ki kuma ke ce ba a sona. Muke sa bakin kwana biyu sai ya zama gidan, sai a wani ba wanda ya leko gidan, ba daɗin hali. Ko ɗiyan ma sai su ƙi zuwa, sai mai haƙuri ƙwarai. Ba ta san ta yi daidai ba ko ta yi laifi, kowane faɗa ne, ya zai za ta gane ta yi daidai. Mutum ya san aka mashi faɗa abin faɗa ne, inda kuma ya abin godiya a gode mashi a ce madalla. Mutum yana son wannan. Amma a ce da faɗa da daidai da ba daidai ba, faɗa da kuskure da daidai wara hantara, kowaye ba mai son zama da shi, sai dai a zauna dole kawai don haƙuri.
Shi yasa ma'aikin Allah kowa so yake zauna da shi, saboda bai taɓa wulaƙanta wani ba. Da za a samu wanda ya kowa kaskanci a duniya, a ce kowa ya shi musulmi, ma'aikin Allah sai ya girmama shi. In ka girmama wanda yake na ƙasa gare ka, faɗuwa kai, sai dai ka samu ƙarin daraja. Mutum ya san ka yi shi kuma sai ya ka kimanta shi, daraja za ka samu. Saboda haka kafirai, munafikai su ake mu'amala ta kausasawa, ta tsanantawa, amma shi musulmi mu'amala aka yi mishi mai kyau, magana mai daɗi, mu'amala mai daɗi. In za a yi tahiya a je a dawo lahiya lau, ba wani saɓani, ba wata matsala, a yi haƙuri da juna. Wata haɗuwa yalla aka haɗu kuma aka rabu shikenan. Kuma da yadda zama ya tsawo, in wani ya tahi shikenan, sai ka ya cewa yau Allah bawan Allah, bayan can da kullum wulakanci ne. To kafin ne ya kamata a gyara mu'amala. Sai Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, makomar kafirai da munafikai wata jahannama. Kamar yadda Allah ya ba mu labari, ba su da bambancin makoma da kafiri da munafiki. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Haka Allah ya ce, lalle Allah zai hada munafikai da kafirai a cikin wutar jahannama baki ɗaya. Wani waje ma Allah ya nuna cewa kafiran sun fi sauƙi akan munafikan. Yace innal munafiqina fi darakil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Lalle munafikai suna cikin riɓi na ƙarshe na ƙasa na wuta, ba su da mai taimakon su kuma. In dai wancan munaficin babban munafirci ne, nifaqul itiqadi, nifaqul akbar, to wannan kahuri ne mutum. Shine cikin zuciya baka yarda da musulunci ba, baka yarda da addini cikin zuciya, amma ga baki musulmi kake. Yalla ma haka yi sallah, yalla ha aji kana salati, yalla ha ga kaje haji ko kai wani aiki na zahiri. Haka suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk abin da ake da su ake. Sai dai ma'aikin Allah yakan gano su, Allah ya bashi labari, kuma mutane ma suna ganowa wasu lokuta, an ba da sufofinsu cikin Tauba, an kawo sufofinsu da yawa. Cikin suratul munafiqin an kawo munafiqin, an kawo sufofinsu da yawa. Saboda haka ana gano su, amma akwai wanda ba san su ba. Don ma Allah ta'ala ya ce sun kware wajen munafircin, sun kware. Wa mimman hawlakum, karanto mun.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na'am. Allah ya ce wa mimman haulakum, daga kewaye da ku, min al-a'rabi, daga mutanen ƙauyuka, munafiquna, akwai munafikai, aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min ahli al-madina, haka daga cikin yan garin Madina akwai munafikai. Allah ya ce la ta'lamuhum, baka san su ba. Maradu ala nifaqi, sun kware a wajen munafurci. Gabaki daɗi, muna tare, ai kaza, ai ba mai ra'a taba ku, ai ba mu cutar da ku, ai mu kaza kaza. Wannan lallashi gaba gaban mutum, bayan irin shi ka wulaƙanta shi, munafurci ne. Gaban idan mutum ka gyara shi, ka ce ya yi kowa, an yi kaza, an yi kaza, amma yana tashi ka bata shi. Ba haushe ya ce ko kare ba zai ci sauran ba, to munafurci ne wannan. Allah ce sun kware da munafurci. Daga duk abin da zaki gayi ga baki gaban mutum ya zama to bayan irin shi haka ne. In zaki zo ki wanke mutum soso da sabulu a shafa mashi mai gaban shi, amma ba irin shi a wulaƙanta shi, to munafurci ne. Haka suke yi, daga cikin manyan manyan alamomin su ne. Maradu ala nifaqi, sun kware ga munafurci. Allah ya ce ma'aikin Allah wai sha'ani gare su, la ta'lamuhum, baka san su ba, nahanu na'lamuhum, mu muka san su. Amma Allah sai ya ta bayyana musu wasu halayen su, wasu sifofin su da yawa an san su, amma wasu ba a san su ba. Allah ya ce sanu azibuhum marratayn, za mu musu azaba linki biyu, ribi biyu, saboda wai sha'anin su sun kafirce ma Allah kuma suna cutar da bayan Allah, suna yaudar bayan Allah. To shi yasa Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, makomar su huta, ba su da bambanci da kafirai. Wa bi'sal masir, makomar ta yi muni, Allah ka tsare mu. Saboda haka duk wani aikin da aka ce aikin munafukai ne, kar mu yadda mu yi shi, mu yi bakin iyayenmu wajen maganganu. Akwai ayyukan da aka ce na munafukai ne, ƙarya, ƙarya, mun nisance ta. Akwai ayyuka na mu'amala, saba alƙawari da gangan, ki saba da gangan, Kina kulla kin san ba dan ki cika ba. Shi ma wannan aikin munafikai ne, su ba su ce mu nisance shi. In kin yi alƙawali ki iyayenki ki cika shi, in dai alƙawalin na alkhairi ba na sharri ba ne. In na sharri ne watsar da shi, dama ba a cika shi. Ana ji matasa 'yan mata, alƙawali na sharri ba a cika shi. Ko kin yi dubu ki karya shi, ibada ki kai. Amma alƙawalin alheri cika shi ake. Wannan karya shi munafurci ne. Sannan an baki amana ki riƙe amana. Ta sirranta miki dan sirrinta, kin ga wannan wani kaza kaza kaza, to ka shedinki ki yake ga ma wata, ta yi dogon baki ta ga ma abike ta, ita ma can ta gai kayan a ce mai duniya ta cika labari ko. To ina aminta, ina amana? Ita fa ta diba dama, ta diba hagu, ta diba ko ina, ta ga ke ce ta rarrake, ta gaya miki. Ke dai gaya mata gaskiya in shawara ce, in kin san wani abu ciki ce mata to saboda Allah kaza kaza, amma ba ki je ki kwashe ki gaya ma wani ba. Ko kuma ki ce wancan anya ba ki je wajen wani ba ko wance, ina ganin sun yi basira cikin abin da kayan hankali cikin abin, ba kike kwashewa ki je ki gaya ma duniya ba. Tana nan cikin sirri, ashe ba cikin sirri take ba. Sai ta ji ana jeho mata magana makamanciya wannan, ya za ta kallon ki? Ha? Kowane irin kallo ta maki ba ta yi laifi ba, ta baki amana kin ci kenan. Shi ma cin amana ha'inci yana daga cikin sifa ta munafukai, kamar yadda ma'aikin Allah ya kawo su wani wuri ko wani waje ya ce uku ne, wani waje ya ce kuma huɗu. Ba ci aka yi su kadai ba ne, waɗannan guda hudun ko guda uku daga cikin mayan mayan alamomin munafukai ne. Idza haddatha kadhaba, ƙarya ko. Idza wa'ada akhlafa, saba alƙawli. Idza tumina khana, cin amana. Cin amana ba sai dukiya ba, magana sirri amana ne. Ka gano sirrin mutum amana ne, ka zo ka gai, ba a sa ka ba. Shi yasa Allah ya ce makomarsu ta yi muni. To da haka duk wani abin da aka ce ɗabi'a ce ta kafiri ko ta munafiki, a nisance ta. Musamman ɓangaren sutura, akwai sutura ta musulmi, akwai ta kafiri. Musulma ki san cewa akwai sutura ki, akwai da ba ta ki ba. Sutura kowace ce ana auna ta da abubuwa uku. Ku ji da kyau, suturan mace ana kallonta ta fuska uku. Na farko, ta zamanto sutura ce isassa tun daga sama har ƙasa. Na biyu, ta zamanto sutura ce mai kabri, ba a ganin wato sura jikin mutum, kamar hasken haka mai share-share za a gano cikin jikin mutum, haramun ne. Na uku, ta zamanto sutura ce wadda ba ta matse ba, ana ganin ƙira jikin mace, yana akwai wani kwari ko tudu ana ganin shi, wannan haramun ne. Wannan ƙa'idodi guda uku ku riƙe su. Duk in kin sa kaya ko sun ɗage sama da ƙasa wani wuri bisa kai ba, wannan tsirara ne ma'aikin Allah ya ce. Kasiyatun ariyatun ya ce, sun sanyo kaya amma tsirara suke, in ji ma'aikin Allah. Shi ko baya ƙarya, duk abin da ya gai gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Haka nan kin sanyo sun dame jikinki, wani hijabi da ake ko wata dogon riga ta zamani, aikin banza ce. Duk inda ke da wata gantsarwa da wani waye duka ana gani, wannan ma haramun. Haka nan kin sanyo shara-shara ana ganin hasken jikinki ko duhun jiki, haramun. Wannan kayan kafirai ne, ba na mumuni ba ne. Kayan mumuna Allah ya ce a gaya musu yudunina alaihinna min jalabibihinna, su shiga cikin jalbabu ɗinsu kenan, tufafinsu. Abinda aka yi sauƙi kawai fuska da tafin hannu, fuskata da tafin hannu, illa ma zahara minha. Malaman tafsiri suka ce fuskata da tafin hannunta kawai shine aka yi sauƙi, ko kafa ma ki sa sawa ki a biki, kuma kin huta da kaushi, kuma amma akwai wata abin nan dai kin huta dai, ba a san ma ya kafa take ba ko. Amma in kin hiddo kafa ga hili, kin saba ma Allah, kuma ki samu cutuwa, kuma ki samu wata matsala ma in baki sani ba. Saboda haka musulmi ya san tufafin shi, musamman musulma mace, ki san tufafinki, ki san wanda ba naki ba. Yawwa. Sannan kuma ɓangaren magana, musulmi ya san maganar da yake, ya san akwai maganar da tana hidda shi daga musulunci bai sani ba. Akwai maganar da irin maganganun munafukai ne, sai ka ji musulmi na suka addinin shi da kanshi. Ba a kwatamce ko wani izgili da addini, shi addini jan layi ne, ba a taka shi ko da wasa ko da gaske. Ba a wasa da addini, kake yarda wani muke wasa da addini. Inda magana aƙida ce, gaskiya da gaskiya ne. Akwai wurin wasa daban, amma shi bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne, ba wurin wasan shi ba ne.
Zaka da ta yada ko muke wasa da addini ce a ko ma wane ne. In ma mahaifinki ne ya shiru ƙyale, in kin ƙyale ya san baki so inda hankalin shi gobe ba ya sake. Kamata a ce addinin nan mun san mutuncin shi, mun san shine kiman mu. Wasu arna na can, su arna ne, a shagiya a ci musu mace na ta ba ka gane mace ce ko namiji sai in ka ga gabanta ka ga fuskarta, saboda babu wani bambanci. An yi bisu su kura haka ake kututu, sai an yi wuni guda ana na a dawo gida a kwanta, kawai maza ba bambanci. Ki Allah ya miki rahama ta addini, rahama ta kariya, rahama ta kula. Da yadda muke ganin akwai tawayewa, in kun je wani wuri namiji ke mace ke kwance, mace tana neman mashi abinci. Za ku gansu kowa da ɗan teburin shi haka ya aza, wani manja ne, wata kwakwa ce, wata banana ce, wata abarba ce, suke saida su. Don wannan kayan da ake kawo mu daga ƙasashen arna ɗin nan suke saida su matan. Shi namiji kawai kwance ke gida. Kuma ku ji yara da kyau, 'yan makaranta, duk karatun da yaro zai yi bashi ne ana rubutawa, in ya girma sai ya biya shi. Su haka suke. Mun zama da su mun gani wani an yi laihi abinci ba a bashi, sai dai ya zo ya lallaba ya samu abincin wani wuri ya ci. Ku ne kawai ake ci da ku kyauta saboda an haihe ku. Su can ko haihuwa ka aka yi sai an rubuta. In ka girma, in sata za ka yi, in karatu za ka yi, in mi za ka yi, sai ka biya wannan kuɗin. To yaya ba ku gode ma Allah da kuna musulmi? Dole a gode ma Allah. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai Allah ya ce daraba Allahu mathalan.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Na'am.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Nan Allah ta'ala ya buga mana misali, wani misali don mu yi aiki da hankalinmu. Kar ki tsaya kina cewa ni yar wane ce, ko yar uwar wane ce, ko matar wane ce, ko mahaifiyar wane ce. Wannan wanan ko da mutumin kirki ne, ke ma ki aikinki, kowa da aikin shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum bai da wani lada na wani aiki, ko ma waye aikin, ko baban shi, ko dan shi, ko dan wan shi, ko abokin shi, illa ma sa'a, sai abin da shine ya aikata shi. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma zai ga aikin shi, za a ga aikin shi. Ko dan malam ne, shi kan malam, kama kunnan malam, wannan malamtai in ma malamin ya yi karatun ya aiki da shi ba zai amfani dan shi ba, sai in shi ma ya yi. Saboda ga annabawa nan za a buga misalin su dama cikin Qur'ani gashi nan da yawa. Wasu annabawa iyayensu ba su musulunta ba, wannan wato bai amfana da su komai ba cewa ɗiyansu annabawa ne ko manzanni. Wasu annabawa ɗiyansu ba su musulunta ba, kasancewa uwayensu annabawa ne manzanni bai amfana da su ba. Wasu annabawa matansu ba su musulunta ba, wasu ƴan uwansu ƙanne ko magadai. Saboda mi wa Allah lil insani illa ma sa. Shine sai aka buga misali a nan. Allah ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga wani misali lilladhina kafaru, na waɗanda suka kafirce, na wasu mata wanda suka kafirce. Imra'atu Nuhin wa imra'atu Lut, shine matar annabi Nuh da mata annabi Lut. Kana ta tahta abidaini, sun kasance su biyun a ƙarƙashin igiyar bayin Allah guda biyu, min ibadina salihaini, daga bayin musalihai nagari. Fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Falam yughniya anhuma min Allah shay'an, mazan nasu da annabi Nuhu da annabi Lut ba su amfana ma matan auren su ba komai a wajen Allah, saboda aiki kowa na nashi ne. Wakila, sai aka ce musu udkhulal nara, ku shiga aljanna, ay ku shiga wuta ku biyu din, ma dakhilin, tare da masu shiga. Wannan shine misalin. Mun san annabi Nuhu alaihi salam, mun san annabi Lut alaihi salam, kowane mun karanta wani abu da tarihin shi. Annabi Nuhu shine farkon manzanni, shine farkon annabawa da manzanni. Dan an ce annabi Adam abul bashar ne, shi ba annabi ne ba manzo ba ne, amma wasu na cewa annabi ne, amma dai shi ba aiko shi wajen kowa ba. Kenan farkon manzanni dai shine annabi Nuhu, wannan babu saɓani. Ya zo ya kira mutane zuwa ga ta Allah, tauhidi, imani.
A nisanci kafirci, a nisanci shirka, a bauta ma Allah shi kadai. Da yawa ba su musulunta ba, ciki hada ɗan shi wanda ruwa ya ci shi, yana kira yana cewa zo ka hau tare da mu, zo ka musulunta ka bi mu. Ya ce a ga wani dutse can zan je a hawan tsira. Aka shiga cikin jirgi, masu imani suka shiga, kowa da kowa Allah ta'ala ya halakar da shi. To da gaskiya akwai matar shi. Lokacin da yake kiran mutane zuwa gaskiya sai a ce ƙarya yake, mahaukaci ne. Da ita ake kamawa ana cewa ku ƙyale shi, kai mahaukaci ne, ko ba ku san mutanen nan ba. Haka take cewa ba ku san shi ba, mu muka san abun ma, ai taɓaɓɓe ne dama, ai zama kawai muke da shi. Kaga ta hayance shi kenan. Haka Annabi Lutu alaihi salam, mutanen shi kafirai ne, mushrikai, sannan kuma suna aiki na alfasha, aiki na mutanen Annabi Lutu, Luwat kenan. Mata tana kama tana taimakawa, in yayi baki takan gaya mutane, har ma tana da alamomi da take nuna cewa ta yayi baki ko bata yawo ta gayi ba. Shine ta hasa wuta a ga hayaki cikin dare, za a ga hasken wuta, kenan yayi baki. Da rana kuma za a ga hayakin wuta ya tashi sama, kenan yayi baki. Tana gayyato mutane a zo a saba ma Allah dan ta cutar da shi. Shi yayi dama ta yi hagu, yayi gabas ta yi yamma. Ana samu yanzu ma ko in shi na jin wato ya yi kula da sallah sai ta ci ba na sallah, a dan yi kafircin ko na minti kaɗan ko haka ake, sai abin da kake sai a ci ba a yi. Ba kira haya ta ce lahiya talau, ya ta ce bin niyya ba. Allah ya kiyaye. To ai hankali ka a zarce, su wancan sun zarce ba imanin shikenan kawai. Shine Allah ya buga mu misalin su, gashi mazan su annabawa ne. Annabi Nuhu annabi ne manzo ne, Annabi Lutu annabi ne manzo ne, amma ga matan su. Shine Allah ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga wani irin misali. Wannan mathalan mamaki ne, misalin abin mamaki ne, a ce mata annabi, mata manzo, amma kafira. Kenan misalin akwai mamaki ciki. A yanzu ko yanzu ke da mutum shirarre, mutumin kirki, aka ga dan shi ya bar hanya, abin mamaki ne. Za a yi ta jan haushi a ce kai faɗan gidan wane ne, kai faɗan ka mutanen ƙwarai ne, gidanku kaza ne. To balantana manzo, annabi manzo, matar shi a ce bata musulunta ba, kuma bayan bata musulunta tana faɗa da shi kuma. Shi Annabi Nuhu an ce mahaukaci, ta ce mahaukaci ne, dama tabi gare shi, an taba daure shi, an yi kaza. Shi ma Annabi Lutu haka.